Mun shiga sabon shekara a masana'antar Kano 2021. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkan ku da sake kasancewa da tashar MDTV Hausa. Masu kallon mu, idan ba ku manta ba, idan kuna biye tashar MDTV Hausa, mun gaya muku cewa shugaban tace fina-finan jihar Kano, Afakallahu, ya rufe rijistar shiga masana'antar Kano. Sai dai kuma da shiga wannan sabon shekarar muka hangi wata sanarwa daga ofishin shugaban tace fina-finan jihar Kano wanda ake masa laƙabi da Afakallahu. 17 ga wannan wata da muke ciki, watan Janairu na sabon shekarar nan, za mu buɗe rijista a masana'antar Kano, maza da mata. To babu shakka akwai wanda suke buƙatar wannan takarda. To idan kana buƙata, sai ka zo a ofis ɗinmu a 17 ga wata domin baka takarda, kai ma ka zama ɗaya daga cikin jarumai a masana'antar Kano, ko kuma ke ma ki mallaki ID card ki kasance ɗaya daga cikin jarumai mata a masana'antar Kano. Afakallahu, shugaban tace fina-finai jihar Kano, ya ƙara da cewa wannan sanarwa ce ga dukkanin jarumai wanda suke son shiga masana'antar Kano, mata da maza. Sa'annan kuma ya ƙara da cewa wannan sanarwa tana aiki ne akan wanda bai da rijista a masana'antar Kano. Idan ka kasance mai rijista, to babu shakka babu kai a cikin wannan sanarwa. Afakallahu ya ƙara da cewa abu doka a zauna lafiya. Jarumai a masana'antar Kano, ina miƙo saƙon godiya a gare ku maza da mata, musamman wanda suke ba mu haɗin kai wajen gudanar da ayyukan mu dare da rana. Wannan sanarwa da ta fito daga ofishin Afakallahu, shugaban tace fina-finan jihar Kano, ta yi yawo da dama a shafukan sada zumunta, inda muka hangi wannan jarumin nan a masana'antar Kano wanda ake masa laƙabi da Ali Nuhu, shi ma ya wallafa wannan sanarwa a shafinsa na sada zumunta. Haka jarumai mata da maza suka dinga sanarwa su ma a shafukansa na sada zumunta akan wannan sanarwa da shugaban tace fina-finan jihar Kano ya sanar a shafinsa na sada zumunta, Afakallahu. To masu kalmar sauraron, kar kuma tare kuna tare da MDTV Hausa da muke kawo muku labarai kai tsaye daga masana'antar Kano. MDTV Hausa ta ku ci.